Jirgin sama mara matuƙi, ko in ce drone, ya samu wani akasi ne a jihar Tawa a cikin gari. Abin ya faru ne a cikin wani gida, inda wannan jirgin ya faɗo cikin wannan gidan har ya kasance jirgin ya kama da wuta a cikin wannan gidan. Inda aka yi sa'a ya kasance ne wannan gidan ba mutane a ciki, a nan ne kawai aka ci sa'a. Kuma abin ya faru ne da dare, kun ga kenan akwai haɗari sosai. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, yana da kyau a ce an gudanar da wani bincike domin a iya gano wata gaskiya. Binciken shine ana so ne a gano shin wannan jirgin mara matuƙi da ya faɗo a cikin wannan gidan sannan a cikin gari, da gaske ne jirgin jami'an tsaronmu ne na Nijar ko kuma jirgin sojojin Amerika ne ko kuma na wata ƙasa can ta daban. Ya kamata a iya gano wannan, domin idan aka yi bincike aka gane cewa na sojojinmu ne, mun san yadda za mu ɗauki abin. Idan kuma aka gano cewa ba jirgin sojojinmu ba ne, a nan ma mun san ta yadda za mu ɗauki lamarin. Wannan binciken yana da kyau sosai a ce an gudanar da shi, domin faɗuwar wannan jirgin mutane sun ɗauka cewa ba a banza ba. A nan ne za mu shiga cikin bidiyonmu inda za mu ga mayya-mayyan ra'ayoyi guda biyu da suka wakana a faɗuwar wannan jirgin da ya yi a cikin gari kuma ya kasance ne da dare. Ra'ayi na farko shine da gangan ne aka sauko wannan jirgin ya faɗo a cikin gari, ana so a kashe mutane. Ra'ayi na biyu kuma shine a'a, kuskure ne aka samu. Mu fara da ra'ayi na farko. Kafin mu ci gaba, ku tabbatar da cewa kun danna j'aime a ƙasan wannan video, sannan ku yi abone da kuma danna ƙararrawa ta yadda ina sakin sabon video za a sanar da ku. Ra'ayi na farko shine akwai mutane waɗanda ke ganin cewa ai wannan jirgin da gangan ne aka sauko da shi a cikin jihar Tawa kuma ya kasance ne akan wani gida, kuma abin ya faru ne da dare. Mutane suna ganin cewa an yi niyya ne a kashe mutane a can, an yi niyya ne a kawo hari a cikin wannan wurin, domin abin ya ba su mamaki sosai. Sun ce ai irin waɗannan jirage kamata na yi a ce suna aiki ne a cikin daji ko kuma a gefen gari, ba wai a cikin gari ba. Kenan a can ko da an samu wani akasi wannan jirgin ya faɗo, zai kasance ne ba zai cutar da mutane ba, kasancewar babu mutane a wannan yankin. Kenan wannan sun ce abin tambaya ne. Kuma akwai waɗanda ke zargin Muhammadu Isu da wannan lamarin da ya faru da dai sauransu dai. A taƙaice ra'ayin mutane ne, kowa zai iya fitowa ya faɗi abin da yake so, amma kuma babu wanda ya san abin da wani yake faɗa idan gaskiya ne ko a'a. Ra'ayi na biyu shine waɗanda ke ganin cewa ai a'a, akasi ne aka samu. Sun ce ƙarfen nasara abu ne wanda bai da tabbas a kowane lokaci. Sun ka ce ma hatta ma manyan-manyan ƙasashe su ma suna samun waɗannan matsaloli a tsakaninsu, sai ka ga wani lokaci wata na'ura ta samu matsala ko kuma ta yi bindiga da kanta da dai sauransu dai, ko kuma jirgi ya faɗo da kanshi. Suka ce duk waɗannan abubuwa ne da ke faruwa. Suka ce ya kamata a yi musu uzuri. Suka ce ya kamata mutane su san da cewa ba wai an yi niyyar kawo hari ba ne, a'a, akasi ne aka samu. Amma idan muka tsaya tsakaninmu muka fuskanci lamarin yadda ya faru, sai mu gane cewa kamar akwai wani abu a ƙasa. Domin wannan jirgin ya kasance ne ana sarrafa shi ne, akwai ta inda ake sarrafa shi, kuma mutanen da ke sarrafa shi ya kasance ne idan wannan jirgin zai samu wata matsala ana sanar da su. Akwai wani alert da ake tura musu a can idan batirin wannan jirgin ya yi kusa ya ƙare ko kuma idan akwai wata matsala, duk ya kasance ne su suna sane. Ta ya ne irin wannan abin zai iya faruwa a cikin gari har ya kasance ba a san ta yadda abin ya faru ba, a koma cewa akasi ne da dai sauransu dai? Kun ga waɗannan duk abubuwan tambaya ne.
Lalle jirgi na wannan mai yawo da ram wanda ga yawo nan kai ga garin Tawa da ƙauyenta sun ga faɗo nan yamma ga garin Tawa.
Saman gidan da ya faɗa gida na Kwango, to nan Allah ya tsare da shike wannan gida dai babu kowa cikin wannan gida.
Wasu mazauna unguwar da haɗarin ya faru kenan da ke shaida faɗuwar jirgin na sojoji marasa matuƙi a daren Larabar nan. Tun bayan da ƙasar ta tsinci kanta a rikicin ta'addanci ne gwamnatin ta ɗau ƙwararren matakan ƙoƙarin shawo kan lamarin tsaro a faɗin ƙasar, musamman a yankunan da al'amarin tsaro ke da ƙalubale sosai, ciki har da jihar Tawa, waɗanda sojojin yankin ke amfani da su wajen yaƙi da ta'addanci, imma wajen tattara bayanai ne ko kuma ta hanyar kai musu hari ta sama. To sai dai kasancewar na'ura ce, a daren wannan Larabar ɗaya daga cikinsu ya ci karo da haɗari inda ya faɗa wata unguwa ba tare da ya haddasa wata mummunar barna ba, kamar yadda waɗannan mazauna unguwar ke shaidawa tashar DW.
Lalle jirgi na wannan mai yawo da ram wanda ga yawo nan kai ga garin Tawa da ƙauyenta shine yanzu yanzu ga faɗo nan yamma ga garin Tawa. Duk wani gida, amma Allah ya sa dai gidan babu kowa ciki. Kara ne a ciki kawai da harawa.
Saman gidan da ya faɗa gida na kwango, to sai dai babu mutane cikin shi. Gidan makwabta na baya gare su shike da mutane. Tunan na Allah tsare.
To sai dai lamarin ya jefa mazauna garin cikin damuwa, inda a yanzu suke kallon jiragen a matsayin wata barazana. Malam Aliyu na ɗaya daga cikin masu wannan fargaban.
Abinda ba mu taɓa gani ba sai dai cikin tele ko cikin filim. Sai yau sai gashi cikin garin mu Tawa, cikin ma anguwan mu koya kusan gidajen mu. Wannan abu ya faru gaskiya Isuhu, sai mu ga akwai ɗarɗar kuma akwai fargaba.
Da dama dai na ganin tunda hakan ta soma faruwa, to ko shakka babu shawagin da suke yi a sararin samaniyar garin na zaman wata barazana gare su, in shi Malam Rufai, shi ma mazauni garin ne.
Yanzu wannan jirgi da shi na'ura ta kusantuwar shi cikin gari shina da babban haɗari mai yawa, babbar barazana ta. Kaga shina iya faɗuwa inda al'umma ta taruwa kamar masallaci ko kasuwa, musamman ma babban haɗari station ta gidan mai. Kaga iya faɗo ba a ƙaramar gobara ta za a samu ba.
To sai daga Malamin Kaila Amadu, wani mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya ce babu wani abin shan kai da ke iya kawo makamancin wannan tunanin, kasancewar a kowane aiki akan samu kuskure.
Har ka karin nasara yau ba Nijar kaɗai ba, don ka duba sauran ƙasashe ana samun wannan kurakurai. Kurakurai ne wanda ke faruwa a kowane lokaci. Cikin irin wannan aiki babu risk zero. Kuskure ne yana towa ma kowa, kowace ƙasa abun yana iya faruwa. A bar wani cece kuciya tunda dai kaga a wanda cikin harkar tsaron ƙasa ne, tsaron al'umma.
A yayin da hadarin ya sa mutane ke wa waɗannan na'urorin kallon wata barazana a yanzu, shi kuma Mun Kaila Amadu ya ƙara da cewa wani abin alfahari ne ma ga al'ummar, kasancewar hakan na nuna gwamnatin ta sa ido sosai ga tsaron lafiyarsu.
Irin ga sintiri da yake kenan ya shaida cewa lalle ana nan ana kula da tsaron al'umma da tsaron ƙasa, tunda abun kaga jirgin shine ake cewa avion de reconnaissance.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da ake samun hadarin faduwar makamantan waɗannan jiragen. Ko a yankin Agadas inda sojojin Amurka ke da tashar su, an fiye samun faduwar su, amma ba tare da sun jikita kowa ba.
To wajen gudanar da ayyukan sa irin wannan drone mara matuƙi, shi shina ɗaukar kama abun da aka ce ma video da image da photo. Foto na wuri ko shi ɗauki coordonate na GPS na wasu wurare da aka tamma ana samun wani bayani, sai a samu a gani, kuma yana dibi shi gani, ya yi control ya gani bisa lokaci, ya tsaya wuri guda ya ɗauki jawabai irin na hoto.
To wani tasiri waɗannan jirage suke da shi wajen naɗar bayanan sirri ga ƙasashen Afirka?
To su dai yanzu technology ta yanzu abu ne wanda aka aiki da shi sosai. Bai da tsada jirgi wanga irin wanda ɗaukan mutum, paske haɗarin da akwai ya zan ya ragu par rapport da jirgin daga ɗaukan mutum ciki. Don wanga an iya aika shi ya samu lokaci da yawa, babu gajiya, babu sai an komo an yi wani abu. Irin su akwai wanda ga iya awa 10, awa 15, awa 30, awa 32. Tunda akwai haraka kare ƙasashe bisa kan ta'addanci na 'yan ta'adda, don waɗannan jirage na sa a diba a gani me yake faruwa bisa kan boda ko me yake faruwa bisa kan dazuzzuka ko inda akwai haɗari na haraka 'yan ta'adda, sai a samu a ɗau mataki a kansu.
To wasu za su ce wasu haɗari ne faɗuwar irin wannan jirage ke yi ga jama'a?
Shi haɗari bisa kan jama'a kuma kamar duk ƙarshen da mutum ya sarrafa ba a rasa mistake ko ba a rasa wani kubcewa wata dabara, tunda shi ma ƙarfe na kamar kowane. Yana ana iya samun wani tangarɗa da zai sa ya kwaɗi ko wani wuri ko wani wuri. Kenan dole sai a ce jama'a ko irin wanga an ga ya faru, mutane su bar gudu, su ci su ji ba su gani, saboda ana iya samun ana iya ɗauke da wasu abubuwa da su ji ma mutum ko wasu abubuwa kan haka.
To kasancewar yanzu akwai fargaba a zukatan mutane kan wannan na'ura da kuma faduwarsa, wasu irin matakai kake ganin ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka wajen kaucewa faduwar irin waɗannan jiragen, musamman ma da ake fargaban za su iya faɗawa cikin taron jama'a?
Ke jiragen mara matuki jirage ne wanda gwamnati ya sa kuɗi sosai mai yawa ya siye su, kuma suna da technology ta ƙarshe, kuma suna da aminci sosai. Don yanzu abubuwan da ya kamata a diba wajen horo, yadda gwamnati ya ƙara dibi ƙwarai biskan horo, suwa na kamata a ba horo, waɗanda ya kamata kuma a ba horo su zamanto sun samu ƙwarewa da ta sa suna iya su aiki da waɗannan jirage mara matuƙi cikin hanya wadda ka kare Na ƙasa, kuma a samu a yi komi ba tare da an samu haɗari ba.